Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Zuhura take cewa da Amna kar ta yarda da shawarar su Baba da Siyama. In ba haka ba, nan gaba za ta yi nadama. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Brown ne ya zo gidansu Ahmad King tare da abokan suna zaune. Duk ya ɓata ransa. Tambayar shi suke lafiya ya ɓata rai. Ce musu ye baban shi ne zai ƙara aure. Kuma wacce zai ƙara ma yarinya ce, dan bazawara ce, mijinta ne ya rasu. Kuma an ce 'ya'yan da ta haifa guda shida ne, kuma ya ce duk ya yarda zai aure ta ya riƙe su. Nan kuwa su Ahmad da su Gibson suka fara yi mai tsiya. Suna ta mai iya shege. Har da cewa kaga kenan, idan ta zo ai ɗora za ta yi da haihuwa, ga kuku 'yan yawan gidan, ga wayanda za ta ƙara haihuwa. Ko gidanku aka fito takara kun isa ku kayar da wata mazaɓar. Nan suka je mai shegantaka har daga ƙarshe dai ya gaji ya yi musu shiru. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Brown ne da ya gaji da shegantakar tasu ya ce yanzu dai a dawa wajen maganar babana. Ahmad ya ce ai baban babanka yana da rai ko? Brown ya ce ƙwarai, ina da kaka yana a raye. Gaskiya kai ɗan gata ne, har wani kaka ne da kai bai mutu ba? Ba shi ya tambaya. Ahmad ya ce wajen kakan za mu je, lalle a dakatar da auren nan. Yaran sun isa. Idan sun ki yarda sai mu koma kan bazawarar babban naka. A cikin mu wani zai yi shigar kamala mu dinga zuwa zance wajenta. Kaga za ta ga yaro sabon jini, me za ta yi da tsoho? Shikenan ta daina son babba. Dariya suka yi har da ihu. Mashakur ya ce, King, ni za a ba wannan fannin. Ahmad ya ce no, Gibson ne zai yi, kaga Gibson shi a cikin mu dama yana kula 'yan mata. Sarkin yaudara ne. Gibson ya ce ai wallahi na yaudari mata sun fi 100, kuma abin haushi duk wanda na yaudara ban taɓa kwanciya da ita ba. So ɗaya dai na taɓa soyayya da wata yarinya mai siffar kofin shayi. Ta so ta ribace ni. King ya ce kuma ƙyale wani kakan Brown, ba za mu yarda mu je wajen shi ba, dan ba yarda zai yi ba. Kawai mu fara shirin zuwa wajen bazawarar. Kai Brown, ka nemo adres ɗin gidansu da sunanta. Brown ya ce na ji ƙannena suna cewa sunanta Samira. Tawaga ya ce kwanan cin abinci kenan. Samira fa tab. Bash ya ce daga yau sunanta Kwano, babu wani Samira, Kwano kawai. Nan suka tafa. Tunda Amna ta koma gida ta kasa sukuni, Ahmad take tunani, tana fatan da ma ta zamanta a gidanta kusa da shi suna soyayyar su. Shi mamaki yake bata, sai ka ce wani ustazan gaske. Kalli yawan da suke tare amma bai nuna wani soyayya a gare ta ba. Amma dai kulawa kam ta shata. Cewa ta yi anya kuwa wannan ma lafiyarsa ƙalau. Tana wannan tunane-tunanen har bacci ya kwashe ta. Washe gari da sassafe Ahmad ya kira Amna, tana daga ko gaisa bai bari sun yi ba. Ya maraice tare da furta, dan Allah na zo na ganki yanzu. Ba zama zan yi ba, kawai bakin gate zaki leko, da na ganki zan wuce. To sai ka zo, ta furta tare da miƙewa da sauri ta faɗa wanka. A gurguje ta shirya cikin wata doguwar riga yellow kala. Fauda ta shafa, ta dan fesa turarurukanta don ta burge shi. Mayafi ta yafa, sai gashi ya kira ta a waya ce ta fito. Da sauri ta fito, mama da baba sai gani suka yi tayi waje da sauri, ko kula su bata yi ba. Tana ta zuba kamshi. Da murmushi ta fito, ya kalle ta sosai, sake leka fuskar ta yana zuba murmushi. Yace kwalliya kika yi min? A dama na yi abata ne, cewar Amna ta yi mishi ƙarya. Yace ina zaki ce to? Ta ce dama asibiti nake so ka kai ni. Me ya faru da ke? Ya furta a tsorace. Ta ce wata takarda zan karɓo. Ya ce to kin shirya? Ta ce i. Ya ce to hau mu tafi. Kafaɗarsa ta dafa sannan ta hau suka tafi. Suna zuwa da mamaki sai Amna ta ja Ahmad ofis ɗin dakta. Ta ce likita, ga mu a rubuta mana test ɗin da za mu yi na medical check up. Ina so cikin nan nasa, ta nuna cikin Ahmad, a bincika min shi sosai. Hanta, huhu da dai sauransu da a tabbatar min da lafiyarsu. Haka jinin ma ko ina a yi mishi test.
Dan kar ya ji haushi ta ce, "Har da ni, ni ma a yi mana tare, dakta." Ya ce, "To." Nan take rubuta musu test ya tura su lab. Ahmad bai ji komai ba tunda tana so. Bai san manufarta ba, sai ya bi ta suka je aka ɗibi jinin, sannan aka yi musu scanning ko ina kamar yadda Amna ta buƙata. Da ke private ne, nan take likita ya ce, "Ku jira kawai result ya fito, sai ku tafi da abinku." Zama suka yi, Ahmad yana riƙe da hannunta. Kuɗin ma shi ya biya komai. Sai bayan wajen ƙarfe 2 aka ce su je su karɓi result ya fito. Suna karɓa suka shiga ofis ɗin likita suka zauna. Likita ya fara buɗe na Ahmad, ya gama duba kowanne. Ya ce, "Kaga kai, alhamdulillah, Allah ya taimake ka, lafiyar ka ƙalau. Komai naka normal ne, baka da matsala gaskiya." Ya ce, "Gashi genotype ɗinka ma AA ne." Ahmad ya ce, "Na sani ai. Ni ina ganin likita duk shekara ana duba ni." Amna ta ji kunyar abin da ta yi. Ta yi zarginta shaye-shaye ya gama illata Ahmad. Ahmad cikin kuri ya bugi tebul ɗin likita ya ce, "Dakta, duba mana nata mu gani. Kuma mutum idan ba lafiyayye ba ne, wallahi zai ci ubansa a nan wajen." Dakta ya dinga dariya don ya san da Amna yake magana. Dakta ya buɗe na Amna yana duba ce, "Alhamdulillah, ke ma lafiya kike, amma kina da matsalar sanyi. Sanyin ma wanda ya yi yawa. Infection ne ya haddasa miki haka, maganin ciwon sanyi za a rubuta miki, kuma sai kin dage kafin ki warke. Sai genotype ɗinki AS ce, wato carrier ce ke. Kin ga Allah ya taimake ki, mijinki AA ne, ba za ku haifi mai sikila ba. Kun tsallake rijiya da baya." Yarta ya ce, "Kai kana mijinta, ya aka yi sanyin bai kama ka ba?" Ahmad ya ce, "Amarya ce fa, ai bata tare ba. Gidan ne ba a ƙarasa haɗawa ba, shi yasa na ce ta zamanta a gidansu sai an gama. Kuma ka iya haƙuri?" Ahmad ya ce, "I mana. Kuma kullum sai na je zance, yanzu ba gashi haƙuri na ya taimake ni ba, da yanzu ta shafa min sanyi ni ma." Dariya Amna ta yi ta ce, "Zaka ga sanyi kuwa." Likita dai magunguna ya rubuta mata masu kyau sosai. Ahmad suka je aka siya. Allura za a yi mata ta kwana 5. Yau za a yi ɗaya, kamar za ta yi kuka. Ahmad ne ya riƙe ta gam aka yi mata a hannu. Amna har da kukan shagwaba na ganin miji a kusa. Suna hanya a mashin ya ce, "Wai ke baki da ƙawayen kirki ne sai wannan banzan Siyama?" Amna ta ce, "Ai Siyama ba ni da kamar ta. Ita take ɗora ni a hanya mai kyau." "Take ɗora ki a keken ɓera dai. Wannan Siyaman ce ta kirkin?" Fushi Amna ta fara, wai ya tsani ƙawarta. Lokacin suna zuwa kusa da wani masallaci an yi kiran sallah, Amna ta ce, "Tsaya kai sallah a jami'i." Tunda tana so sai ya tsaya a masallacin. Tana waje ya shiga ciki aka yi jam'i. Yana fitowa tana murna. Hararta ya ce, "Sallah ƙarfe 12:30 ai bata nuna ba. Kin jawo na yi sallah tun tana ɗanya sharaf." Dariya kawai ta yi ta ce, "Mu je." Suka tafi yana ta fushi. Za su tafi ta ce, "To ba ko sallama?" Kansa ya ɗauke ya kalli can gefe, zuwa ta da sauri tana dariya ta riƙo hannun shi. Idon sa ya rumtso saboda har kwakwalwar shi ya ji wani iri saboda riƙo hannun da ta yi mishi. Kallon shi ta yi bayan ta riƙe hannun nashi ta ce, "I love you." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Da gaske?" Kai ta ɗaga mishi tana murmushi. Saukowa ya daga mashin tare da riƙe hannunta sosai ya ce, "I love you too." A kunne ta raɗa mishi, "Idan an yi kiran sallar la'asar ka je masallaci kuma ka ɗan zauna ka ji wa'azi. Na ga masallacin kusa da gidanka ana wa'azi bayan sallar la'asar." Ahmad bai kula ta ba, ya hau mashin ɗinsa ya tafi gida cike da murna. Zaune suke gidan Ahmad. Tawaga Jibson bashi da Mashakur, kiran sallah aka kwala, Ahmad ya miƙe zumbur ya ce, "My world ta ce na je sallah yau." Kirji tawaga ya dafe yana zuƙa wuyu ya ce, "Me zan ji haka? Sallah ka manta mu ba ma sallah sai ta nuna?" Dariya Mashakur ya ce, "Ai kwanan nan za a bashi limancin masallacin unguwarku. Tashi mu je, ai mu ma ba arna ba ne." Tafiya suka yi tare gaba ɗayansu. Gab da za a tada sallah suka yi alwala, sai kallon su ake saboda kitson kan Ahmad da gyaran gashin su Jibson kaɗai abun kallo ne. Ahmad ne kaɗai da yar tsingileliyar jallabiya fara, amma duk cikin su daga mai kwata sai mai crazy jeans. Sai dai kana gani ka san ba kazamai ba ne. Saboda tsaf suke. Limamin unguwar ya san su, musamman Ahmad bai taba ganin sa a masallaci ba sai yau, kuma ga su a sahun gaba. Bayan an yi sallah an idar, masu zama jin wa'azi suka zauna har su Ahmad. Yau sai liman ya fara wa'azi akan ƙarin aure. Kowane namiji ya yi ƙoƙari ya ƙara aure.
Ahmad ya kunna rikodin a wayarsa ya ajiye wa Amna, tunda ita ce ta ce ya je ya ji wa'azi kuma ya aiki da shi. Gashi ya fara da jin falalar ƙarin aure, mutum ya auri mace sama da ɗaya. Malam ya ce idan namiji yana talauci zai iya ƙara aure, sai Allah ya buɗa mishi sanadiyar wannan auren. Tawaga ne ya ɗaga yatsa sama ya ce ina da tambaya malam. Malam ganin irin su nan take ya ce ina jin ka samari. Tawaga ya ce cikin darajawa da ƙanƙan da kai tare da mutuntawa, malam ƙarya kake yi. Bakin malam ya buɗe ya kalle su, Gibson ya ce ƙwarai kuwa, ƙatuwar ƙarya ma. Cikin yaran malam wasu suka miƙe da niyyar tarewa malam, malam ya dakatar da su tare da kallon tawaga. Ya ce kai ba ni hujjarka da kace ba haka ba ne. Ka daina gyarawa kana wani ba haka ba ne, kawai ka ce ƙarya ce. Ba hadisi ko aya na ƙaryata ba, kawai abin da ke faruwa. Babana kafin ya mutu talaka ne, haka kawai karambani ya sa ya ƙaro aure, ai kuwa talaucinsa ya ƙaru. Wata rana gwamnati ta bashi tallafin 100,000, kawai sai baba ya sake ƙaro ta uku da kuɗin. Talauci ya sake dannowa gidanmu, ƙarshe wahala ce ta kori mata biyun, aka bar mamata. Yanzu yaran suna nan rututu, shi kuma ya rasa an bar min nauyi. Sannan ka ce wani ana samun buɗi, ga mutane nan yanzu da yawa ko mace ɗaya ya aura sai kaga duk mutum ya fara lalacewa. Wahala ta ishe shi yana da na sani. Gibson ya ce an ce wai malam ko matashi ya niyyar aure Allah zai buɗa masa ya kawo mishi abin da zai yi auren. To ni malam niyyar aure na yi shi ya fi sau 1000. Sannan yanzu zancen da nake maka zuciyata a ƙudirce take da niyyar aure, amma ƙwandala ba na samu, abokaina su suke ɗaukan nauyina. Sannan ka zo ka wani ce? Bashi ya ce kai malam yanzu ba irin da ba ne, rayuwar yanzu daban take. Ku san abin da za ku dinga faɗa. Wancan satin na ji wani malamin ya ce idan matashi bai da aikin yi kar ya sake ya yi aure saboda rayuwar yanzu. Haka ran nan wani ya ce mata kar su sake su auri mara sana'a. Yanzu kai kuma ka ce a yi sama da mata biyu. Ahmad ya ce da Allah ku dinga duba littattafai sosai kafin ku faɗa wa jama'a wani abu. Ya za a yi a dinga zuwa ana raina mana hankali, mun rasa inda kuka dosa, wannan ya ce kaza wannan ya zo ya ƙaryata. Malam ya kalle su yayi dariya ya ce da na fara wa'azin ai sai ku bari na kai aya. Da sai ku tsaya bayan na gama faɗar falala ai zan zo na yi bayani akan kuma wannan matsalar da kuka ambata, amma sai kuka riga ni. Dariya tawaga ya ce kar ka zo mana da gyara malam, kawai mun ƙure ka ne shine zaka bullo mana ta wani ɓangaren. Kai ku tashi mu tafi sallah kuma da muka bi ka Allah ya baka ladan jan sallah, amma wa'azinka zero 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 baka ci komai ba. Suka miƙe suka yi ficewarsu. Liman sallamar mutane ya ce gobe zai ɗora daga inda ya tsaya, ya fita da sauri. Liman hamshakin mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne na gaske. Samar ya dakatar a wajen masallacin suna tafiya. Tsayawa suka yi, liman ya ce cikin ku duk ba mai aure? Ahmad ya ce ni ina da shi, amarya ce bata tare ba amma ta kusa. Ya ce masha Allah, ai kai na san ka a garin nan, har mahaifinka na sani. Ahmad ya taɓe baki. Gibson ya kalla ya ce kai ne ka ce kayan niyyar yin aure baka ga buɗi ba ko? Gibson ya ce ƙwarai kuwa. Liman ya ce to ka je ka nemo yarinya, ni kuma na tsaya maka har gidan zama kyauta zan baka, aikin yi mai tsoka kuma zan maka komai na auren. Gibson ya ce malam kar fa kai min alƙawarin 'yan siyasa ba za ka ji da kyau ba. Malam ya murmushi saboda ya san ban san shi waye ba. Kar fa ka bashi gida irin na talakawan nan talak, idan irinsa ne ka riƙe abinka, ba mu shirya aure ba saboda mu mun tsara dole matanmu su ji daɗin duniya, shi yasa muka haƙura da aure. Muna talauci jira muke yi sai mun yi kuɗi, cewar Mashakur. Bash ya ce yauwa ka dai ji malam. Malam ya ce cikin kuma idan akwai wanda ya niya ya faɗa. Tawaga ya ce marayun ƙannena sun ishe ni mani. Ina zan yi wani aure? Ban yi niyya ba. Mashakur ya ce ni kuwa muna da hali. Ra'ayi ne ban yi ba, ban ga wacce ta yi min ba. Malam ya ce ina da yara ka je ka gani. Idan da wacce ta yi maka a ciki shikenan. Mashakur ya ce raba ni da 'yar malamai ta zo ta zunduma min hijabi a gida, idan ne magana ta jawo aya. Gwara wacce ta riƙe izu 2 na sallah, 'yar jahila jahila haka. Dariya suka ba wa malam ya ce duk sanda ka shirya ka zo ka gani. Na dai gaya maka kawai. Mashakur ya ce ba fa zan zo zance wurin 'yarka ba ta malamai. Wallahi in zo babu wani rayuwa ta burgewa sai zancen wa'azi.
Gara kawai ka bar ni in faɗa wani waje in je in nemo daidai ni. Ɗan hannun nan baka isa ka riƙe wa 'yan malamai ba, sai a fara wa'azi a ce wani ka bari sai ka yi aure. Ni gaskiya ba zan zo ba. Bash ya ce, ni ka gani malam, a Ministry of Environment nake aiki. Ina samu kuma iyayena ma duk ma'aikata ne, kawai ni sai fara doguwa. Idan ba fara ba ce kawai ta je. Malam ya ce, idan Allah ya sa kuma ga faɗa son baƙar fa? Ya ce sai ta yi bleaching, don dole sai na siyo mata mayamai ta koma fara. Dariya malam ya ce, kai dole sai fara? Bash ya ce, ko ba ma gujiya ko arniya, matuƙar fara ce an gama. Ko a gidan karuwa take ba ruwana. Ni dama malam ban damu da wata mace budurwa ba. Na fi son wacce ta san komai. Ni duk ma abin da ta je ta, ni babu ruwana da wani a ce wani sai budurwa. Kuma ni ban taɓa zina ba, kawai ni dai babu ruwana da wata budurwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.